Domin irin wa'annan da suka yi zurfi a kafirci sun ɗibi haƙƙin bayan Allah. Wallahi ba kasafai Allah ke musu dace da tuba ba. Ku bi da kyau ku gani. Wallahi ko jagora aka samu, jagora da ya jagoranci mutane akan shirka da bid'a, ba kasafai suke tuba, sai dai na ƙasa ƙasa sai ta tuba. Amma manyan sai sun girbi abin da suka shuka. Sai ga mutum ya kwanta ya mutu, duk wani hanya na tausayi sai Allah ya tare mashi. Ai da lafiya ma ba za a iya faɗi ba, balle a yi mishi addu'a. Matan shi ba za su iya zuwa jinyan shi, sai ya ce kar su zo. ‘Ya'yan shi ya ce kar su zo. Duk wani nau'i na tausayi, saboda ya sha makance bayan Allah daga tausayin Allah, shi ma Allah ba zai tausaya masa ba. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Allah ya ce masu tausayi to Allah zai tausaya musu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma wanda yake ƙasa, wanda ke ƙarƙashin ku, wallahi Allah da yake sama sai ya tausaya mu. Kuma haka mutum zai mutu, inda za a rufe shi ma sai ga Allah ya sha makance shi da tausayinsa. Ya rufe shi a gida, a raba shi da addu'an bayan Allah.
Sheikh Usmanu na Kuzufa Sharifi, jika na annabi ne ba haufi, mai son shi mai son manzon Allah.
Allah, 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 Allah.
Sheikh Usmanu na Kuzufa Sharifi, jika na annabi ne ba haufi, mai son shi mai son manzon Allah.
Maganar kaga wuta, kaga aljanna shi, lamarin ɗaya ne an da sanawa da dashi. Lamarin ƙarshe ya fi sanar mai tafashe. Ba za su gane haka ba.
Wallahi ki rubuta wasiya kar a rufe ki a gida, a kai ki makabarta. Da kin kwanta kin mutu baki da sauran amfani, ba abin da kike buƙata sai rahaman Allah, ba abin da kike buƙata sai addu'o'i. Nana Aisha ta ce ba din kar a mai da kabarin manzon Allah abun bauta ba, wallahi da an bayyana da kabarin annabi. Wallahi ba za a rufe shi a ɗakin ta ba, saboda fawa'idin da ake samu an rufe mutum a makabarta ba ƙarami ba ne. Imra'atu Sauda mai share ma manzan Allah masallaci. Manzan Allah ya wayi gari bai ganta ba. Sai manzan Allah ya ce ina mai sharan masallaci na? Suka ce ta mutu jiya da daddare. Ya ce shi ne ba ku gaya mun ba? Suka ce ai sharan masallaci take yi. Sun ɗauki aikin ƙarami. Saggaru amalaha, suna ganin ba kowa ba. Yanzu ko iyan nan da take share masallaci wani na ganin ta ba kowa ba. To haka sahabbai suka ce saggaru amalaha, suka ce ai share masallaci take. Manzo Allah ya ce ta mutu ba ku gaya mun ba, ku kai ni kabarinta. Suna zuwa kabarin, manzon Allah ya mata addu'a. Sai ya ce masahabbai, kun ga waɗannan kaburburan da suke wurin nan? Eh. Ya ce wallahi cike suke da duhu, ana ɗoɗana ta Allah ya haskaka su, ana sa ta Allah ya haskaka kaburburan wurin. Ashe advantage ɗin kwanciya a makabarta, akwai wanda za a kawo shi saboda yaddan Allah da ya samu, sai ki ga haske a cikin kabarin ki. To amma an sa ka a ɗaki, an sa ka a gida, ba wani ɗaukaka ga wanda ya sa abin da yake yi, balma wallahi ka shiga cikin bala'i. Domin shirkiya ta ake yi, za a koma ne ana kiranka, kai ɗin kana ɗanɗanon abin da ka shuka.
Sannan su kuma masu zuwa ɗin suna yankan tikitin shirka, tikitin wuta. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka.
من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك.
Sai ya ce,
فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Wa in yamsaska Allahu bidurrin.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Na'am.
وإن يردك بخير فلا راد لفضله.
Na'am.
يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
Allah ta'ala ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka. Allah ya ce ka ku kirayi, kaka kuskura ka kirayi wani Allah. Ma la yanfa'uka, wanda wannan kiran ba zai maka amfani. Wala yadurruka, sannan kuma in ka ki kiran ba zai cutar da kai. Amma wallahi in ka kira Allah sai ka amfana. In ka ki kiran Allah sai ka cutu. Allah ya ce fa in fa'alta, in ka aikata haka, fa innaka idhan lamina zalimin. Allah ya ce kai a wannan lokacin kana cikin azzalimai, kana cikin mushrikai. Da an koma, da ka koma ka kira wani Allah. Duk irin wayannan kaburbura da kuke ganin ana ije su a gida, ba don komai ba ne, saboda sanda mai gidan yake nan ana kawo jalabi, ana kawo fatahi, yanzu ya tafi. To bari a ije shi a gida a rinka zuwa ziyara. Duk wanda ya shiga ya fito zai miƙa. Duk wanda ya shiga kuma ku je ku saurari me yake faɗi. Ganau ne ba jiyau ba, na gani a hubaran Shehu Dan Fodiyo. Wallahi billahi da idona da kunnina na ji mace tana cewa Shehu ka bani haihuwa. Ba mai ba da haihuwa sai wane? Sai Allah. Idona na gani na ji. Ballantana irin al'umman da ake da su yanzu. Fa innaka idhan lamina zalimin. Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Idan Allah ya kaddara wata cuta ta shafe ka, wallahi ba mai yaye cutar sai wa? Na kabari bai iyawa. Wa in yurika bi khairin, in Allah ya kaddara maka wata alkhairi, fala radda li fadli, ba wanda isa ya kwaci. Ba wanda isa ya kwaci. Yusibu me? Bihi man yasha. Allah yana samar da shi ne ga wanda ya so cikin bayansa. Shi yasa kuka ji a nan Allah ya faɗa. Faqatilu a'immatal kufri, ku yaƙi manya-manyan kafirai. Innahum la aymana lahum, domin su babu tausayi tare, babu alƙawari tare da su. La'allahum yantahuna, ko sa haka. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce yayi bara'a da mushrikai, manzon Allah yayi bara'a da mushrikai. Wa'inda kuka yi alƙawari da su, wanda suka warware alƙawari. Inda sun warware. To tunda sun warware, ba Allah ba shi ba su. Yayi bara'a. Ilimin gane wannan da kyau. Sai kuma ya ce,